Iliminta yana cikin nasa, hikimarta tana ta jallinsa, hangenta yana mabuɗinsa, maganar ta kawai mu ce tasa, hasken fuskar ta ma nasa, haibar ta da kwarjinin nasa, tanan nashe ɗabi'unsa, kyautar ta kamar irin tasa, haƙurin ma sai ka ce nasa, kawaicin ma irin nasa, afuwar ma cif kamar tasa, girman sai zo da girmanta, darajarsa tana nufin tata, buwaya ce mayafinta, nubuwa ce ta rakinta, risala ce ta jallinta, wasila ce azancinta, fadila ce turarenta, kamala ce mabuɗinta, jamala ce kujerarta, aljanna kaɗan a kyautarta, ba 'ya'ya banda 'ya'yanta, jikokin gaske sai nata, uba ba mai kamar nata, miji ba mai irin nata, kakanni babu tamkarta, yan lela gurin mahaifinta, kowa gurin ya same ta, mai kambi mai riƙe tuta, alfarma ba irin tata, ceto kuwa sai mahaifinta, faɗi faɗi makoka ce binta, na ce girmansa girmanta, na ce haskensa haskenta, haka ne motsinta motsinsa, kuma dai dubansa dubanta, wayo hangensa hangenta, bayarwa ce a hannunta, har yau karɓarsa karɓarta, haka ma ungonsa ungonta, yalwa kun ji sunanta, da Hausa nake kirawata, sunanta irin kamanninta, kar dai na cika ku surutu, ita ce ƙofa ta hutu, ita ce mashiga ta lahutu, ita ce karaga ta nasutu, ita ce malakutu kirritu, ita ce jabarutu yakutu, ita ce sirrin musarratu, ita ce mafita kairatu, ita ce ainul haqiqati, ita ce jimul jamalati, ita ce kaful kamalati, ita ce hamzul isharati, ita ce dalil dilalati, ita ce fa'ul fiyudati, ita ce kaful kushufati, ita ce wawul wilayati, ita ce ainul karamati, ita ce sinin sa'adati, ita ce ƙofar shiga da fita halarar da ake sanin Allah. Kayan Allah matsayin Allah, matsayi da ke shiga matsayi kafin matsayin ya daidaita. Kan numfashin ya numfasa wani alƙadarin ake bata. In ka je ta nan ka je ta can kuma duk ita ce ta jallinta. Baiwar nan ta faga wurta, mai sauƙi mai wuya na shani mabaruka ta annabin Allah. Kayan Allah matsayin Allah. A ran da na gane sai na yi duk na rufe baki da mamaki. Tawaga ta mala'ikun Allah a gidansa suke zuwa aiki. Suna raba ayyukan sanan da mai shara da mai wanki. A take na daina mamaki, haurawar insi